Wallahi wata rana, ranar Litinin da safe, kawai sai labari ya yaɗu a garin Madina cewa Annabi ya bar duniya, ya rasu. Sahabbai suka ce, "Me aka ce Annabi ya rasu?" Da yawan su wallahi ba su yadda ba. Daga cikin su waɗanda suka fi imani, suka fi kusanci da Annabi, suka rude, Umar ibn Khattab yana daga cikin wanda ya ce bai yadda Annabi ya mutu ba, kar wanda ya sake ce Annabi ya mutu. Yana shekara 63, ana cikin ƙaunarsa, ana cikin ganiyarsa, ana yi da shi, duniya tana yi da shi, ana samun futuhatul islamiyya, buɗi, suna ƙaunarsa, ana ta samun kaza. Yau a ce Annabi ya bar duniya? La la wallah. Duk wanda ya ce Annabi ya mutu, ya yi wuf ya hau mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna cike kamar yadda kuke zaune a nan, duk kun zauna kun yi shiru. Ba lokacin sallah ba, amma an cika masallaci. Me aka zo yi? Ana kuka, ana jimami. Wanda ya yadda yana ta kuka, wanda bai yadda ba yana ta tunani ya aka. Ana suke cewa Madina ta yi duhu gaba ɗaya. Umar ya hau mumbari ya ce, wallahi duk wanda ya ce Annabi ya rasu, wallahi sai na sare wuyansa, sa'adribu unuqahu. Bai tafi ba, bai rasu ba. Gaba ka ghaibati Musa, ya tafi ne ya ɓuya kamar yadda Annabi Musa ya tafi kwana 40, zai je ya dawo. Ba ku karanta ba? Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa tamamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 layla. Ba ya je ya dawo kwana 40 baya nan ba? To shi ma Muhammadu zai dawo. Malam, ba wanda iya mai musu, amma Annabi yana kwance, Allah ya riga ya ɗauransa. Sayyidina Abubakar shi ya zo fidda mutane daga cikin wannan damuwa, ya tarar da mutane, dan baya nan lokacin da aka yi rasuwa, yana wani gidan shi. Ya tarar da masallaci a ciki, ya wuce ya shiga ɗakin Annabi, ɗakin Nana Aisha, ya tarar da Annabi a lulluɓe, ya buɗe fuskar sa, ya tabbatar ya rasu, ya sa bakinsa ya sumbance shi tsakanin goshinsa da hancinsa a nan, ya ce, "Tibta hayyan wa maitan ya Rasulallah." Ka ji daɗi, ƙanshi kake yi, kana raye kana mace a manzon Allah. Allah bai zai haɗa maka mutuwa biyu ba, mutuwa ɗaya ce ka riga ka yi ta. Alƙawarin da Allah ya na mutuwa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, wallahi yau ka yi ta. Ya lulluɓe shi, bai yi wa kowa magana ba, ya shiga masallaci don ya tseratar da musulmi daga cikin rudin da ake ciki a lokacin. Daga nesa ya ce, "Ya Umar." Ya kalli Umar yana kan mumbar, ya ce, "Ijlis, zauna." A wata riwaya aka ce Umar ya ɗau zafi, kawai magana yake ta yi da takwabi a hannun shi. Sai na Abubakar kawai kama magana. A wata riwaya aka ce duk sai aka waiwayo kan sai na Abubakar. A wata riwaya sai Umar ya shiru, sai Abubakar ya kama magana: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat." Wanda yake Allah yake bautawa, muna shaida muku Allah baya mutuwa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Amma wanda yake bautawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna shaida masa yau fa inna Muhammadan qad mat. Muhammadu kan ya rasu. Kawai sai karanta musu ayar, ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sayyidina Umar ya ce, wallahi ayan nan sai na ji kamar yau aka saukar da ita. Sai jikinsa ya sanyi, shikenan. To yanzu wannan zancen ƙarshe fa, Annabi shine number one ɗin duniya gaba ɗaya a wajen Allah. Yau ya rasu, ya bar duniya, an ɗauke shi daga wannan gida nasa, an tona rami an binne shi, yana cikin ƙasa. Kai sai ka tabbata, kai kana jin zaka dawama? Duk wanda ya ruɗu da lafiyarsa ko damar da ya samu a duniya, ya ɓata lokaci matuƙar bai ba Allah ba. Da haka da'awar mu shine kullum.
Ya ce mishi, ya Mu'az, ta yiwu daga yau ba da ka sake haɗuwa da ni ba. Ya Mu'az, ya ce, innaka asa Allah talqani ba'da ami haza. Ya ce daga wannan shekaran ta yiwu kuma ba za ka sake haɗuwa da ni. La'allaka an tamurra bi masjidi aw qabri. Ya ce ta yiwu duran da ka shigo Madina sai dai ka ga masallaci na ko kabari.
Sai dai ka zo ka wuce a jikin masallaci ko ka zo ka wuce jikin kabari na. Fa baka Mu'az jasha'an li firaqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu'az ya fashe da kuka jimamin rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda Annabi ya ce ya tafi, dole ya tafi. Thumma altafata sallallahu alaihi wasallam bi wajhihi nahwa al-Madina. Annabi sai ya juya ya kalli garin Madina, don ya fito da shi bayan gari yana mishi rakiya. Fakale ce, inna aulan nasi bi almuttaqun man kanu wa haisu kanu. Annabi ya ce wadda suka fi cancanta da ni suwaye nawa? Annabi ya ce masu tsoron Allah a duk inda suke kuma ko suwaye su. Suka yi bankwana, Mu'azu ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma. Mu'azu bai shigo Madina ba sai bayan rayuwar Annabi. Ya kwanta jinya, jikin ya yi tsanani tun ran Alhamis. Tun ran Alhamis bai sake fita daga gida ba, saboda haka bai fito majalisi ba. Alhamis, Juma'a yana gida, Asabar, Lahadi yana kwanci. Litinin da safe sahabbai suna sallar asuba, sai gashi suka ga kawai ya yaye labule ya leko cikin masallaci. Anas ya ce wallahi saura kaɗan a watse saboda murna. Ya ce mun kusa mu fitinu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kowa hankalinsa ya tashi, yau kwana nawa Annabi bai fito ba. Suna cikin sallar asuba, Sayyidina Abubakar yana limanci, sai suka ga kawai Annabi ya ja labule ya leko cikin masallaci, yana murmushi, yana dariya, yana kallon su suna sallah. Sayyidina Abubakar da ya ga Annabi a tsaye sai ya yi baya-baya zai koma cikin sahu ko Annabi zai zo ya ja sallar. Annabi sai ya ce su ci gaba da sallarsu. Ya kalle su, ya kalle su, sai suke labule. Rabuwansu da shi kenan. Alaihi salatu wassalam. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Ai tun da kaga Annabi ya tafi, to ka bar wani bata lokacinka, kawai ka yi aiki mai kyau. Shan magani ba zai yi maganin komai ba inda mutuwa ce. Lafiyan jiki za ka samu lafiya insha Allah, amma banda maganar mutuwa. Ai haka Allah ya faɗa lokacin da Sayyidina Abubakar ya tsaya a masallaci yake cewa wanda yake bautan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wanda yake bauta ma Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Sai da ya karanta wannan aya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, da ayar suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammadu ba wani ba ne face manzo ne na Allah. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun wuce da yawa kafin sa. Afa in mata aw qutila, Allah ya ce yanzu idan ya rasu ta hanyar jinya ko aka kashe shi yadda aka kashe waɗansu annabawan Allah da manzannin Allah, in qalabtum ala aqabikum, yanzu juyawa za ku yi da baya ku ridda ku bar musulunci. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan ku ɗin nan a ranar alkiyama a wajen Ubangijinku masu kusuma ne. Ma'ana Duka rigingimun da aka yi za a dawo da su, Allah ya bi bayansu ya yi hukunci na adalci.
Ya rasu, rasuwa din ta gaske ta ya mutu, sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin sahabbai labarin ya ɗumauta su, ya tayar musu da hankali, ta yaya za a ce annabi ya mutu? Sayyidina Umar dan Khattab yana cikin waɗanda shi ba su yadda ba cewa annabi ya mutu. Sayyidina Abubakar lokacin da abin ya faru yana wani gidansa na gona a bayan garin Madina. Ya shigo cikin garin Madina ya ga gari a rikici, ya tambaya me ya faru, aka ce ga abin da ya faru. Amma ga Umar dan Khattab can ya tsare mutane a masallaci, ya zare takobi, ya hana kowa magana, ya ce shi bai yadda ba a ce annabi ya mutu. Ya sayyidina Abubakar ya shigo masallaci ya ga mutane halin da suke ciki, sai wuce su bai ce musu komai ba. Sai ya shiga ɗakin Ummu na Aisha, tunda ana aka jiyaci annabi. Domin lokacin da annabi baya da lafiya yana rabon kwana a tsakankanin matansa, yau a ɗauke shi a kai shi can ɗakin, gobe a ɗauke shi a kai shi can ɗakin, duk da fa baya da lafiya ɗin. San mata ba sa yafe kwanakin su sai an yi da gaske. Ba yi da lafiya fa, amma yana ko sai an kai shi. Shi kuma ya fi son ya zauna a ɗakin Aisha. To dan saboda haka da kanshi sai ya riƙa cewa aina ana gadan, gobe a ina nake? Sai a ce ɗakin Hafsa. Ya ce jibi fa ɗakin Ummu Salama, gata fa ɗakin wanci. Har sai ya ce to daga nan fa idan an ce ɗakin Aisha sai su ga yayi farin ciki. Sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe dai tara su ya ce ku yi mun afuwa, ajiye ce na ɗakin Aisha. Suka ce mun yafe, akai ka ɗakin Aisha ajiye ce ka. Yana ɗakin Aisha Allah ya karɓi rayuwarsa. Yana daga cikin alfaharin ummuna Aisha ta ce ina tallafe da annabi, yana tsakanin kirjina da wuyana da muƙamuƙina, Allah ya karɓi rayuwarsa. Aka ce to ina za a kai shi a binne? Ka'ida annabawa ana binne su ne a inda suka mutu. Kaga a nan wurin wata falala ta ummuna Aisha, za a sake binne annabi kuma a ɗakinta bayan ya rasu a hannunta. To lokacin da sai na Abubakar ya shigo ya ga mutane a masallaci, ya wuce su bai ce masa komai ba, sai shiga ɗakin ummuna Aisha. Sai ya tarar da annabi yana lallaɓa da mayafi, an rufe shi da wani mayafi. Da ya buɗe shi, ya kalle shi, ya matsa kusa da shi, ya tabbatar lalle ya cika. Ya ce mahaifana su zama fansar ka ya Rasulallah, babu yanda za a yi Allah ya haɗa maka mutuwa biyu. Mutuwar da ake yi ta farko ka riga ka yi ta, daga wannan kuma ba kai ba wata mutuwa har abada. Sai ya durƙusa ya sumbaci annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tifta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah. Ya ce kamshi kake lokacin rayuwarka, kamshi kake har bayan ka mutu ya Rasulallah. Sannan ya tashi idanunsa na hawaye, ya rufe annabi sallallahu alaihi wasallam da mayafinsa. Sannan ya fito ya zo ya samu Umar dan Khattab na magana, ya ce Umar yi shiru. Umar ya ce ba zan yi shiru ba. Yi shiru, ya ce ba zan yi shiru ba. Sai na Abubakar kawai ya hau kan mimbar ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Dan mutanen da suke sauraron Umar sai suka yi banza da shi, sai suka juyo wajen sayyidina Abubakar. Da ya gama khutbatul haja da manzon Allah ke buɗe maganganu da ita, sai ya ce ya ku mutane, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake bautawa Muhammad to Muhammad da ya riga ya rasu, Allah ya karɓi kayansa. Wanda ko yake bautawa Allah to Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Sai ya karanto ayar da muka buɗe tafsiri da ita yau, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakir. Sahabbai kowa sai ya ta maimaitawa, sai maimaita ayar take. Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi sai mutane suka zanto kamar ba su san wannan ayar ba, sun manta, sai yau ne suka fara jinta daga bakin Sayyidina Abubakar. Daga nan sai kowa ya sallama, eh Allah ya karɓi rayuwar annabi, Allah ya karɓi rayuwar annabi. Sai aka shiga saɓani na biyu, ina za a binne shi to tunda yanzu an yarda ya rasu, a ina za a binne shi? Waɗansu suka ce a kai shi Baki, waɗansu suka ce a kai shi masallacinsa. Nan ma Sayyidina Abubakar ya kawo hadisi ya ce annabi da kansa tun yana da rai ya ce Allah baya karɓar ran wani annabi face sai an binne shi a daidai inda ya karɓi ransa, ba a cirawa da shi ko ina. To aka binne shi a ɗakin Ummu na Aisha. Ma'ana dai ko shakka babu wannan an fahimci fikihun Sayyidina Abubakar cewa rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai shine shugaba. Dukkan abin da shugabanci yake nufi shine shugaba, kwamandan yaki, halifa, amirul mu'minin zaka ce masa. Duk abin da kake so ka bayar na mukami na ɗaukan nauyi, manzo Allah ya ji ya gani. Limami a idi, limami a kamsa salawati, limami a juma'a.
Sallallahu alaihi wasallam a kawo hari garin Madina, kafin mutane su farka daga barci su je su ga ina ake kai harin, ko sun ji wani ƙara sun ɗauka hari aka kawo, sun fita su je su ga me ke faruwa, sai ga annabi yana kan hanyar dawo.
A taɓa samun abin da ya gigita mutane a duniya ba irin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ma yawa sahabbai tarbiyya, dan ma ya musu tarbiyya, karɓar wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne fa mai nauyi. Shi yasa da Annabi alaihi salatu ya koma ga Allah ranar Litinin da kamar ƙarfe 8 na safe, Abubakar yana gonarsa, ya an gama sallah asuba, an ga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kyau, sai kowa ya tafi sa kasuwa, masu gona tunda yana zaburar da su su sana'a. Abubakar yana da lambu a can Sunhi, sai ya tafi gonarsa. Yana can aka sanar da shi cewa fa ya zo jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba gaya masa rasuwa ba, aka ce taho kawai. Ya zo ya buɗe fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibta hayyan wa mayitan, kamshi kake yi da ranka, kamshi kake bayan ka koma ga Allah. Ya sumbace shi. Sannan ya fito ya hau minbari ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah ta'ala hayyun la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sai kowa da hayyacinsa. Da ku har wasu sun fara cewa ai zuwa yayi abin nan, wasu ce a lokacin irin lokacin Annabi Musa ne, wasu ce a aka ce ya rasu za su fulla kafin, saboda abu ne mai nauyi. Ba taɓa yin rasuwa da ta kai wannan ba, taɓa yin jaraba da ta kai wannan ba. Da haka aka je aka taru a wannan rumfa ta Bani Sa'ida wajen Sa'ad bin Ubada, cewa to ya kamata a zaɓi halifa. Mutanen Madina, saboda kowa annabi yana girmama shi alai, sai ka ji kafi kowa. In ya zauna da wancan sai ka ji yafi kowa. Kowa yadda annabi yake mu'amala da shi yana jin shi nasa ne, saboda baya rena kowa, baya wulaƙanta kowa, baya nisanta kowa. Komai kankantan in dai kai zai je har gidanka ya gaishe ka, in baka da lafiya je ya duba ka. Habba Yahudi ma yayi makwataka da annabi, aka ce bai da lafiya tashi ya je duba shi. In yi lalle ka kana zama a can bai ga ce ina mai zama a can duna, an ce ai ya Rasulullah kwana biyu a gashi bai ce bincika, aka ce ai ba jin daɗi, ce to a ce ga mu nan za mu duba shi sallallahu alaihi wasallam. To sai yan takara wasu ka ce a zaɓi Sa'ad bin Ubada daga cikin mutanen Madina, wasu ka ce a zaɓi Abu Bakar bin Jarrah daga mutanen a Umar bin Khattab, a Abubakar, saboda ba a ma yankewa za a zaɓa ba. Sai na Abubakar shi ya ka shawara yake ce yanzu ku in akwai Abubakar akwai wanda zai shiga gabansa? Ku gaya mun wanda ga Abubakar zai shige gaba. Suka ce babu, ya ce to a zaɓe shi. Shi ko Abubakar ya ce a'a Umar kai ya kamata. Ya ce a ba ni hannunka kawai, sai ya masa cappa. Shikenan sai sahabbai suka yi masa cappa. Daga nan matsalar ta wuce. Babu takara, ba jefa ƙuri'a, babu wannan abu ta tantance ƙuri'a, babu buga fasta, babu hawa duro, babu kamfen, babu alƙawari, babu rantsuwa, babu kaza.